Jama'a, Assalamu alaikum, bar kanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin 'Yar Gado wanda Fulera Habibu Dubani ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji ya Salisu yana gaya wa kanwarsa Fa'iza cewa wallahi yanzu na kamu da son Salsabila Fa'iza fiye da yadda baki tunani. Na rasa yadda zan yi. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Tausayi da jin daɗi ya kama ta, a take ta ce zan yi ƙoƙari yaya, dama matsala ta rashin ƙaunar da baka yi mata, amma yanzu tun da kana son ta ba damuwa. Ce to na gode, za ki shige gidan ne? A'a, zuciyata ba daɗi, mama za ta iya ganewa ta tsare na hanna faɗi gaskiya ban shirya ba. Amma fa abin da ya ɗan ban tsoro shine na ga tsana ƙararrafa a idonta. Fa'iza nawa kuma yanzu ba ta so na ko kaɗan. Tausayin sai kama ta, ta ce ya kai ka ja, ni tsoro ma nake ji yaya, ka duba wai. Ya katse ta da cewa addu'a ita ce maganin komai, wuce ciki. Muka ce a haka suka yi sallama. To ban koma gida ba, na ce zan zauna har sai an gama tarewar yaya da amaryarsa. Papa ya ce kira min mijin naki, ba na son sakarcin banza. Daga kwana 2 kin yi 4 sannan ki ce za ki zauna har sai yayanki ya tare da matarsa. Ki tattara ki koma, ranar tarewar sai ki dawo. Na marere ce, Ami ta ce ko ki tashi ki haɗa naki naki ko na jibge ki, mu ba ƙananan mutane ba ne. Na ce ayya Amina shi fa ya ce. Sai ta ɗauki filo ta jefe ni da shi, da tashi da gudu na fita. Nawa ɗaki na nufa, na kira yayana na ce to fa ka ji abin da su fafa ke ce min, wai in tattara in koma. Ya ce ba damuwa, ki shirya zan zo an jima. Na ce to. Na hau shiri kamar gidan zani da gaske, sai tura baki nake yi wai ni fushi. Kaka Binta ta ce eh dai a shirya a bar mana gidanmu, mun gaji da shagwaba. Na ce oho to ba komai, da kanki zaki neme ni ko don tausar kafafun nan naki da fafu ya ƙi da a yanke kowa ya huta. Ta ce yanzu ma bata ɓaci ba, ɗauko wuƙa zan kai ki a gutsuri, ke kanki ba za ki ji zafi ba. Wai ina mota ta ne? Oho, tambayi fafanki, ni ina zuwa wani waje ne idan ba gidan nan ba? Na ce waye dan naki? Mun tare mana, uban mijinki. Oho haka ne fa. Ta kai min duka na kauce ina dariya. To da yamma yaya ya dawo ya ce wa Ami ina Salsabilas ta zo in kai ta gidan mijinta. Ta ce ka duba ta ɗakin kakarku, yanzu haka tausa take mata. Ya same ni a ɗakin bayan ya gaida kaka Binta ya ce ki fito in kai ki, ina son zuwa ganin amaryata. Kaka Binta ta yi tsaki ta ce zancen banza, amaryar da ba a damu da ita ba wata nawa sai yau aka san da ita. Ya ce wa ya gaya miki haka, ka je tsohon nan. Ta taɓe baki ta ce ke kuma bishi ki je naki gidan mun gaji. Haka dai muka yi ta wasa kafin na yi sallama da su muka bar gidan. Ya bai ajiye ni a ko'ina ba sai sabon gidan da Papa ya gina masa shi da amaryarsa. Nan ya ce in zauna akwai komai zai dinga zuwa min hira kafin tarewa Fa'iza, tare za mu zauna. Haka ko aka yi, amma kafin nan su yaya Salisu sun yi ta sintiri zuwa gida neman yaya Kabiru domin ba shi haƙuri, ba sa samun shi, ko kiransa suka yi baya ɗauka tun da ya san lambar. Har dai Fa'iza ta tare gidan mijinta Kabiru. Ita ke gaya wa yayanta cewa suna fa tare da ni. Abin da ya sa ta daɗa tabbatar da maganar yayanta Salisu na cewa yaya Kabiru ya aure ta ne saboda ramuwar gayya, to ta fara gani saboda yau kwananta 2 ko ɗakinta baya shiga, iyakarsa da ita gaisuwa, abincinta ya ƙi ci sai dai mu yi hira da shi. Tana zaune wani sa'in ma idan ya dawo ta yi masa sanda zuwa baya amsawa. Ni ce ma na same shi na ce me yasa yake mata haka? Ya daka min tsawa ya ce min nan gidana ne, duk abin da na ga dama zan yi, kar ki sake tambaya ta abin da bai shafe ki ba, kina ji na? Eh na ji, ka yi haƙuri ba zan kuma ba.
Tun daga ranar ban sake magana ba, sai dai ita in ba ta haƙuri. Wai yau ni ce ke ba da haƙuri, a da kuma ita ke bani. Amma sam duk da ɗan uwanta ne ya yi min wannan zaluncin, ba na so na waye mata. Duk da baya duka ko zagi, magana ce dai ba zai mata ba. Kullum ita kenan kuka, ina cewa kar ta yadda ta ce za ta sa damuwa a ranta har ta kamu da wata cutar. Na ce ke fa ba duka ko zagi bare bakar magana, to ni fa ke ma kin sani, haƙuri za ki yi ta yi, zai bari. Ta ce to Allah ya sa Salsabila. Ina jin wani abu a ƙirjina ya tsaya kamar dutse. Na ce ki fa cire tunani a ranki ko ki haɗu da matsala babba. Haka ni ma na yi ta bata baki. To haka zamansu ya kasance har wajen sati 2 ba canji, yanzu ma sai 12 yake dawowa. Ba ta iya bacci sai ta gan shi ya shigo gida, sannan ta yi masa sanda zuwa, amma ba zai amsa ba, ya sa kai ya wuce. Gaisuwar ta ma ya daina amsawa. Ranar wata Juma'a bayan an sauko masallaci, yaya ya dawo yana zaune yana shan iska, bai fita aiki ba saboda ɗan zazzaɓin da ya rufe shi. Sai ga Aliyu da yaya Salisu sun zo. Ya karɓe su hannu bibbiyu, ya ɗauko musu fararen kujeru. Dama wajen akwai bishiyoyi biyu na fruit da na mangoro. Suka zauna suka gaisa. Sun taɓa hira kaɗan sai Aliyu ya koro zance akan abin da ya kawo su. Wato suna kan ba da haƙuri akan laifin da suka yi. Yaya ce ni dama ban ɗauka da zafi ba, amma ni ba ni da iko da ita. Ku je ku samu Abba ku roƙe shi mayan muku da matarku, ga ta nan ban hana ba. Abin fa ya ɗaure musu kai. Aliyu ya ce dama Abba ya san da zaman Salsabila ne a gidanka? Ba ya sani mana, shi ne ya ce min idan kun zo bikon Salsabila ku je can. Shiru suka yi, wato Kabiru ya sanarwa da Abba zancen ne kenan? Ke Fa'iza, kawo min ruwan sha. Ta amsa da to. Daga can falo sai gata da ruwan a jog. Ganin yayanta ta hau murmushi, bayan ta ajiye ta tsuguna gaishe su. Tsawar da aka yi ne yasa suka juyo. Yaya Kabiru ne ya yi wa Fa'iza ya ce baki da kai ne ko ba a yi miki tarbiya ba ne za ki zo ki ajiye min ba tare da zubawa ko miƙo min ba? Jikinta na rawa ta tsuguna ta zuba masa da miƙa masa. Yana karɓa ya watsa mata ruwan kuma na sanyi. Ya ce sai da na roƙa banza, kin san baki iya kula da miji ba kika yadda kika aure ni, wuce ko na bar da ke yanzu, kin san da sarai kamar yunwa cikinki, ƙazama kawai. Ya yi bal da jog ɗin ruwan ya zube, ita kuma ta ruga cike da kuka. Suna zaune ko ƙalaba wanda ya ce. Ya sake kwala min kira na fito, amma ko gaishe su ban yi ba. Na ce gani yaya. Aha, yar albarka jikar arziki, kawo min ruwan sha. Waccan wawuyar bata san yadda ake kula da miji ba sai iya yin banza. Na ce to. Ya Salisu ya bi ni da kallo saboda doguwar riga na sa ta atamfa kuma ta kama ni sai sheki nake yi. Ina wucewa yaya Kabiru ya ci gaba da faɗa yana cewa ni da ka ganni bana da ɗaukar reni ko da wasa. Ni da kuka ganni sai na ɓalle mace ba komai bane, sannan ni ba su burge ni sam. Kaga wannan mai fuskar salihai ɗinnan akwai munafunci sosai a tare da ita. Ba na son mutum haka. Na kawo masa ruwan ya karɓa ya ce ke dai Allah ya miki albarka, ran Litinin zaki fara zuwa makaranta, na samo miki admission a can Lagos zaki je, hankalinki a kwance. Na daka tsalle ina ta godiya. Ya ce jiki ba komai, gobe zan kai ki ki sayayya. Na yi ta godiya na wuce. Sai ya yi Salisu ya fara tari, tun yana yi kaɗan-kaɗan har ya kusa suƙewa. Aliyu ya ce ba ni ruwa Kabiru. Da sauri ya miƙa masa yana cewa sannu Salisu, sannu, ku je gida wajen Abba, duk yadda kuka yi na san zai kira ni, na gode. Bari in shiga daga ciki, ku turo min gate ɗin, zan tura Fa'iza ta zo ta sa sakata, sai an jima. Ya yi ciki abinsa ya basu. Fa'iza na kallon sa ta windo. Da tarin ya lafa, Aliyu ya ba shi ruwa. Kabir ya miƙe hanyar waje, Aliyu ya bi shi a baya bayan ya tura gate ɗin. A mota ba wanda ya ce ƙala.
Sun isa gidan su Fa'iza, amma sun kasa shiga saboda fargaba. Gajiya suka yi suka wuce sabgarsu. Yaya kuma ya yi musu hakan ne saboda shi ko da wasa ba zai je ya ce ga abin da ya faru ba, sai dai shi idan gumu ya gumu ya faɗa da kansa. Haka ko aka yi, yaye ta sintiri wajen Abba yana so ya yi magana amma ya kasa. Har dai Abba ya fahimci akwai damuwa a tattare da ɗansa. Sai ranar ya tambaye shi cikin hikima, wai me ke damun ka ne Salisu? Duk ka bi ka tsofe, ka ajiye gashin baki, ko ni da nake ubanka bana ajiye su ma bare kai, duk ka je mi ka yi baki ka rame, wai menene, ko ba ka da lafiya ne? Ya ajiye zuciya ce, ba ɗaya Abba. To menene ke damun ka? Ka ganka kuwa? Ya tankwashe kafafu ya dukar da kai ƙasa ya gyaran murya. Cikin tausasawa yake magana saboda uban ya sassauta hukuncin da ya ɗauka, sannan ya ji tausayin shi ya ƙaru sosai, ya jarabtu akan sona ya ce, don girman Allah ka ji tausayina, na san na yi kuskure amma a yafe mun, na gane kurina, insha Allahu ko kuda ba zan yadda ya sauka akan rigarta ba ma balle ita kanta. Na tuba, a da ba na ƙaunarta amma yanzu wallahi Abba gani nake kamar ba zan iya rayuwa idan ba da ita ba. Sharrin zuciya ne yasa na yi haka, ban san me yasa na yin hakan ba, sai daga baya na gane ai wauta na yi. Abu ya ce, ni fa duk ban gane abin da kake nufi ba, fahimtar da ni in gane. Ya ci gaba, Abba a dai gafarce ni, a ba da izinin na koma da ita can Abujan, dama nan take so, na ma sa an kwashe kayan waccan yarinyar kaf, na kuma sa an yi sabon fenti da. Kai saurara mana, wace ce zan baka ka kai gidanka? Sake rage murya yayi cikin ladabi ya ce, Salsabila, yanzu akalla watan ta 5 ba ta gidana, a yi haƙuri. Abba jiki na ɓari ya ce, ban gane ba, sakin ta kai ko me? A na je wajen Kabiru ya fi a ƙirga ni da Aliyu muna ta bashi haƙuri akan laifin da na yi, shine ya ce ai shi ba ruwansa, kai ka ce idan ina so ta dawo mu zo wajenka. Abba ya gyara zama ya ce, wata 5 Salsabila ba ta gidanka, to tana ina? Eh, ina ce kai ka amince mata ta je jinyar matar abokinka? Yaya ya manta ƙaryar da ya yi ya shiga iniya jinya matar abokina da ta yi rashin lafiya. Ran Abu ya ɓaci, bai san lokacin da ya kife shi da mari ba. Ƙarar marin ya fito da Mama Kaltume daga ɗaki tana tambayar lafiya. Bai saurare ta ba, ya ce, tambayar ka nake, ina ce kai ka amince ta je, ko da yake Allah ne ya kama ka. Ya ɗaga waya ya kira Papa, zai fita kenan ya ce, yanzu fi sabilillahi Sharif, har Salsabila za ta yi yaji baka sanar da ni ba? Papa ya ce, ban gane ba, wani irin yaji kuma? Ba tana gidan mijinta ba? Abu ya ce, to don Allah idan kana gida ne ka zo. Ya kashe wayar ya kalli yaya wanda ya dukar da kai. Ya sake cewa, ita matar taka ba ta gidansu, to a ina ka kora min iya? Ya yi shiru, taka masa tsawayi, ina matar taka na ce? Mama ta ce, matarsa kuma kamar yaya, ba tana gidansa ba? Ya ce, tambaye shi, da bakinsa ya ce min watan ta 5 ba ta gidansa, ya ce tana gidan Kabiru. Abba da mama suka kalli juna, mama ta ce, wani Kabirun kuma? Mijin Fa'iza wanta. Har tsawon wata nawa? Ya ce, ai ta daɗe a hannunsa. Mama ta ce, kamar yaya ta daɗe a hannunsa? Dududu sun yi wata 2 ma? Abu ya ce, ka faɗa min gaskiya tun kafin Sharif ya zo. Ya shiga yiniya cewa yake saboda abin da ya faru nan ne ya sa ya ɗauke ta. Me kenan ya faru? In ji Abba. Wai batun cikin nan na kwanaki. To sai aka yaya? Shi ne ya je son ɗaukar fansa, abin da ya sa ya fake da auren Fa'iza kenan saboda ya rama. Ya rama cewa ita ma ta yi ciki a waje? Eh Abba. Ya ce, to bari duk za mu haɗu duka a nan, zan ji komai. Ba dai kai ka ki faɗa gaskiya ba, za ka gane ba ka da wayo, da ni kake. Bai sake cewa komai ba har sai da Papa ya iso. Bayan sun gaisa yake cewa, ban gane maganar ka ba mun tari. Eh, ka gan shi nan ya zo yana ta faman bani haƙuri.
Ya sanar da shi komai. Papa ya salati ya ce shi Kabiru ba shi da hankali ne zai riƙe ta a gidansa bai sanar da ni ba? Duk za su ci gidansu daga shi har ita. Ya kira Kabiru ya ce su zo shi da Salsabilar nan gidan Muntari. Dama abin da yaya Kabiru ke so kenan, ni kuma gabana ya faɗi. Na ce yaya, baka tunanin su ce na koma gidansa? Ya ce karki damu, mu je mu ji. Kin ga dai ba mu muka kai ƙararsa ba, da kansa ya faɗa. Shi yasa da suka dame ni na ce su je can wajen Abba su nemi biko. Kin ga ya kai kansa da kansa. Na ce haka ne. Haka muka ƙarasa muna zazzaune, Papa ya ce kai, wani dalili ne yasa ka ɗauke masa mata? Ya Kabiru ya ce Papa, Abba, ku gafarce ni don Allah, amma dole ta sa na haka. Kar ku ce na rena ku. Alkawari ne cewar ba wanda zan faɗawa har sai ya matsu da kansa ya faɗa ku ji. Don haka ya faɗa da bakinsa saboda zan iya yin ƙarya. Sannan ku nemi abokinsa shi ma ya tabbatar muku da haka. To masu haro, bari mu kwana a nan sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.